أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء إمام المرسلين سيدنا ونبينا وعلى محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
الفصل الخامس.
Fasali na biyar.
في خدمه.
A cikin hadiman manzan Allah Da masu kula da annabi Da ba da kuyangin manzan Allah
وحرسه. ومواليه. ومن كان على نفقاته.
Da wanda annabi ne yake ci da su Da zoban annabi Da takalmin annabi da asuwakin manzan Allah Wanda annabi yake masa izini ya shigo gidansa
وخاتمه. ونعله. وسواكه. من يأذن عليه. ومن كان يضرب الأعناق بين يديه.
da waɗanda suke tafiya tare da annabi sallallahu alaihi wasallam suna rera waƙa a gabansa. Shi ne wanda za a yi bayani akan wannan fasalin.
أما خدمه صلى الله عليه
Amma masu hidimar annabi sallallahu alaihi wasallama yana daga cikinsu shi ne Anas ɗan Maliku ɗan Nazaru ɗan Dimdamu ɗan Zaidul Ansari, mutumin Madina.
ومنهم أنس. وربيعة بن كعب الأسلمي.
Wato annabi sallama yana da hadimai da yawa, kuma shi sayyidina Anas shi ne kusan jagora a cikin hadiman manzon Allah, domin yi wa annabi sallama hidima kusan shekara 10 yana ƙarƙashin manzon Allah, har sai da take annabi sallama yayi wa Anas addu'a wata rana yana cewa Allahumma akthir malahu wa waladahu wa adkhilhu janna. Hidiman nan da Anas yake mu, Allah ka yawaita dukiyar Anas, ka yawaita ƴaƴan Anas, sannan ka shigar da shi aljanna. Wanda a wannan addu'a da manzo Allah ya masa, sai Allah ya sa albarka a cikin addu'a. Anas ɗan Malik ce sai da ya binne ƴaƴa sama da guda 20 da wani abu da hannunsa. Yanzu kuma a rayuwa yana da ƴaƴan da suka haura mutum 40 kowanne a cikinsu a rayuwa. Sanda Anas ɗan Malik ya mutu, dukiyarsa sai da aka sa gatari aka dinga tsaranta. Ma'ana dinarin da ya bari, kwandage kwandage na dinari, sai ya dinga sa gatari ana fasawa ana rabawa gado. Anas ɗan Malik saboda wannan addu'a ta sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gashi kuma sai na bura take cewa babu wanda ya ga yana kwaikwaita sallar annabi irin Anas ɗan Malik. Ya na kalke ta annabi sallallahu alaihi yake sallah. Allah ya ba mu albarkar sa. Ya ce wa annabi ba shekara 10 annabi ta ce masa dan me ba.
وربيعة بن كعب الأسلمي.
Yana daga hadiman manzon Allah shine sayyidina Rabi'atu bin Ka'ab al-Aslami. Shi kuma aikinsa ya ɗauki butar alwala annabin annabi zai alwala ya riƙe, shine aikinsa.
وأيمن بن أم أيمن.
Akwai kuma Aymanu dan wato ainihin Ummu Aymana, Allah ya kare ta a gare ta, mabar wato ainihin Usama dan Zaid. To ita ma ta haifi ɗa sai zama hadimin manzon Allah, ana ce masa Aymanu. Shi kuma wato aikinsa wato buta wadda annabi yake alwala ita yake ɗauka. Butar alwalan manzon Allah ita ce kawai a wurin rukunsa. Shi kuma wancan Rabi'atu ruwan alwalar yake hidima ga shi.
وعبد الله بن مسعود.
Sai kuma sayyidina Abdullahi dan Mas'ud bin Gafir, Allah ya kare shi a gare shi, al-Khuzali, sai daga cikin mutum bakwai waɗanda suka je yaƙin Badar. Duk yaƙoƙin da aka yi da manzo Allah sallama da shi aka yi, hatta yaƙin Badar sai da aka yi yaƙin Badar da shi. Shi kuma duk inda annabi zai yi amfani da asuwaki, to Abdullahi dan Mas'ud shi yake riƙe wa manzon Allah. Haka ne shi yake riƙe wa annabi sallama in annabi ya zo zai kwanta sai ya samu dutse sai ya tura wa manzon Allah ya zama yayi matashi da shi.
وأسلم بن شريك.
Haka nan rufan takalmin manzon Allah sallama Abdullahi dan Mas'ud ne yake takalmin annabi sallama in annabi ya cire, to wani lokacin kafin Huzaifa ya riƙe, Abdullahi dan Mas'ud yana rikewa.
وأسلم بن شريك.
Akwai Aslam dan Sharikun, Allah ya kare shi a gare shi.
وعقبة بن عامر.
Sannan akwai Uqbah bin Amir bin Abasa bin Amr al-Juhani, Allah ya kare shi a gare shi. Shi kuma yana rufan taguwar annabi ne. Duk sanda manzo Allah zai hau taguwa, to a Uqbatu shi yake riƙe manzo Allah wannan taguwar.
وسعد المولى أبي بكر.
Sai kuma Sa'ad bararren sayyidina Abubakar, Allah ya kare shi a gare shi.
وأبو ذر الغفاري.
Shi Uqbatu malami ne a cikin sahabbai, malami ne, masani ne da littafin Allah, Ne da ilimin gado, ga shi fasihi wajen iya waƙa da sanin waƙoƙin Larabawa. Allah ya kare ta gare shi. Sai Aslam bin Sharikin, Allah ya kare ta gare shi.
وسعد مولى أبي بكر.
Sai kuma Sa'ad bararren Sayyidina Abubakar, Allah ya kare ta a gare su.
وأبو ذر الغفاري.
Sai kuma Sayyidina Abu Zarr al-Ghifari, shi ma hadimin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama.
ومهاجر.
Haka nan Muhajiru, shi ma ɗaya ne daga cikin hadiman Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
وحذيل.
Sai kuma Hudayru walidu Abdullahi maula Abbasin, shine mahaifin Abdullahi bararren Abbasu.
ونعيم بن ربيعة.
Sai kuma Nu'aymu bin Rabi'at al-Aslami, shi ma hadimin Annabi ne.
وأبو الحمراء.
Sai kuma Abul Hamra'i, bararren Annabi ne, mai hidima ne ga manzo sallallahu alaihi wa sallama.
وأبو السمح.
Sai kuma Abu Sami, shi ma hadimin manzon Allah ne, ana kiransa da suna Iyad. Iyad shi ne sunansa. Wayannan maza su ne hadiman Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda suke manzo sallama hidima.
ومن النساء.
Yana daga masu yi masa hidima a cikin mata.
بركة أم أيمن.
Ita ce sai da tila Barakatu Ummu Aimana, wanda ya gada daga wajen mahaifinsa.
وهي والدة أسامة.
Ita ce walidatu Usama ɗan Zaidu.
وخولة.
Sai ko sai da tila Haulatu.
جدة حفص.
Ita ce kakar Hafsu.
وسلمى.
Akwai Salma Ummu Rafi'in zawjatu Abi Rafi'in.
وميمونة بنت
Sai kuma Maimuna Sa'adu.
وأم عياش.
Sai kuma Ummu Ayyashin.
مولاة رقية بنت النبي.
Ita ce bararriyar ƴar manzon Allah sai da tuna Ruqayya. Wa'annan su shida su ne hadiman Annabi mata.
وكان يضرب الآلاء بين يديه صلى الله عليه
Wanda yake koya kora ayari in Annabi zai fita kuma, to sai jina Ali ne dan Abi Talib. Bayan shi akwai sayyidina Zubairu bin al-Awwam, bayan shi akwai Miqdad bin Amr, sai Muhammad bin Maslama, sai Qasim dan Sabit bin Abi Aqlai, sai da Haku bin Sufyana.
وكان قيس بن سعد
To Qaisu dan Sa'ad bin Ubada, Allah ya kare ta gare shi, ya kasance
بين يديه عليه الصلاة والسلام بمنزلة
shi ne bodyguard ɗin manzon Allah. Duk sanda Annabi sallama zai fita, to shi yana tare da sayyidina Qais bin Sa'ad kamar ɗan sandan manzon Allah, kamar a ce otuli wanda yake kula da Annabi, to shi ne Qais bin Sa'ad, Allah ya kare ta gare shi.
وكان بلال على
Wanda ko Annabi yake ci da su ko da wani lokaci, suna cikin tukunyar gidan Annabi, in an ci sun ci, shi da sayyidina Bilal.
ومعين
Sai mu aiki bin Abi Fatima Jauzi Shi kuma ala khatimihi, shi ne mai kula da zoben Annabi.
على خاتمة. وابن مسعود.
Abdullahi dan Mas'udin yana kula da asuwakin Annabi da takalmin Annabi.
وأبو رافع.
Abu Rafi'in sunansa Aslamu, kana ala thiqalihi, ko yaushe yana tare da manzon Allah, shi ma ko yaushe yana cikin nauyi, yana cikin tukunya Annabi.
وأما حراسه عليه الصلاة
Amma bodyguard ɗin Annabi, masu ba wa Annabi kariya, irin wanda za ga babba ya zo sun sa bakaken kaya, ko wanda ya tsaya can, wanda ya tsaya can, in an samu wani shehi ma mai ƙoƙarin malinta, sai ga shi da irin wayannan, ko sai ga nan guda uku sun shige masa gaba, guda biyu sun tsaya masa a baya, ko wanne da kwatinsa, kai ka ce wata bindiga ce a ciki, bodyguard. To irin wannan masu yi wa manzon Allah su ne.
وهم سعد بن
Shine akwai Sa'ad bin Mu'az bin Nu'man bin Imr al-Qaisi.
نعم، سيد الأوس.
Shine shugaban Bani Ausi.
نعم، ومحمد بن مسلمة الأنصاري.
Na biyun su Muhammad bin Maslamat al-Ansari, wanda aka yi shi ma a dagan Uhud, to shi ma bodyguard din Annabi ne.
والزبير بن
Sai na Zubairu bin al-Awwami, shine ma ya kare manzon Allah sanda aka yi yaƙin Gwalalo, yana tare da Annabi sallallahu alaihi a kowane lokaci.
وبلال.
Sai na Bilal mai kiran sallar manzon Allah, to sai kuma Mugira bin Shu'ba, Allah ya kare ta gare shi, shi ma bodyguard din Annabi ne. Bilal duk inda Annabi ya motsa yana tare da shi.
وعباد بن بشير.
Sai na Abbad bin Bishr, shi ma bodyguard din Annabi ne.
وحرسه أبو بكر الصديق.
Wanda ya kiyaye manzo sallallahu alaihi wa sallama shine sayyidina Abubakar a yaushe?
في العريش يوم بدر.
A ranar yaƙin Badar. Kowa ya tarwatse, amma sai na Abubakar yana kusa da manzon Allah har aka yi Badar aka tsaya.
Shi ne boji ya ke lissafa shi cikin bodyguard ɗin annabi wanda suka ba wa manzo Allah sallama kariya.
وأما مواليه صلى الله عليه وسلم.
Amma waɗanda suke baranyin annabi masu yau manzo sallallahu alaihi wasallama hijira, wanda suke bayi ne annabi ya yanta su.
ومنهم أسامة.
Akwai daga cikin su sai na Usama bin Zaidin hibbi Rasulillahi, wanda ake kira da suna masoyi dan masoyin annabi.
وأبو
Annabi yana son babansa kuma yana son sa.
وأبو
Shi asalin sa bawa ne na Ummu Aimana, waccan barakatu din, sai kuma ta yan tashi manzo Allah sallama kuma ya ɗauke shi a matsayin hadimi nasa wanda yake bararre nasa.
وأبو زيد بن حارثة.
Sai na Abu Zaid bin Harisa, shi ma hadimin annabi ne.
رسول الله.
Shi ne mahaifin Usama din, Allah ya kare ta gare shi.
وثوبان.
Akwai daga cikin baranyin annabi sai kina Saubanu, wanda ya lazumci zama da annaba har annabi ya wafati.
وأبو كبشة.
Sannan akwai Abu Kabshata, shine mai suna Ausu.
وشقران.
Akwai Shuqranu.
واسمه صالح.
Shi Shuqranu shine ƙarshen wanda ya taba annabi a duniya, bararren annabi ne, ƙarshen wanda ya taba annabi a duniya da za a sa annabi a cikin kabari, to Shuqranu shine ƙarshen wanda ya taba manzon Allah.
ورباح.
Wanda shi har shi ma sai da yake yaƙin Badar, har da shi aka je yaƙin Badar yau fatiha lokacin hilafu sai da Usman, Allah ya kare ta gare shi. To daga cikin baranyin annabi akwai sai jina Ribahu.
الأسود.
Sai kuma sai jina Aswadu.
وكان يؤذن عليه أحيانا.
Wani lokaci yana yi wa annabi sallallahu alaihi, Ribahul Aswadu ake kiransa. Wani lokacin in Bilal baya nan yana wa manzo Allah kiran sallah idan ya zama shi kadai ne.
ويسار الراعي.
Akwai kuma Yasarur Ra'i, sunan sahabin annabi ne, bararren manzon Allah Yasarur Ra'i.
وزيد أبو يسار.
Sai kuma akwai Zaidu wanda ake kira da Abu Yasarin.
ومدعم.
Akwai Mut'imu.
عبد أسود.
Wani bawa ne baki na annabi sallama.
وأبو رافع.
Sai kuma wanda shi wannan Mut'imu din bawa ne na Rifa'at bin Zaid al-Dabbi, sai bawa manzo Allah sallama kyautarsa. Sannan kuma akwai Abu Rafi'in, shi ma bararren annabi ne.
ورفاعة بن زيد.
Ya musulunta tun a farko farko, wanda bawa ne shi na Sayyidina Abbas, daga baya bawa manzo Allah sallallahu alaihi shi.
ورفاعة بن
Akwai kuma Rifa'at bin Zaid al-Jizani, Allah ya kare ta gare shi, shi ma bararren annabi ne.
وسفينة.
Akwai kuma Safinatu, Allah ya kare ta gare shi, sunansa kenan, sahabin manzon Allah, shi ne wanda manzon sallama ya aike shi, sai ya tarar da zaki akan hanya, ya tare hanyar, mutane ba sa iya wucewa. Sai ya ce da zakin, "Kai zaki, ana Safinatu rasulillahi. Kai zaki, ni ne fa Safinatu dan aiken manzon Allah, ba mu guri." Sai zaki ya tunkaro shi, sai ya tsaya kyau saboda imaninsa da manzon Allah. Eh, wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu al-asad fi ajami atajmi. Wanda ya jingina da manzon Allah, ko zaki ya harba da shi sai ya kauce masa. Haba, Safinatu ba sai ya tsaya ba, zaki yana zuwa, ke shi Safinatu ya bar hanyar ma da take lafiyayya, sai zaki ya rinka tura shi, ya rinka tura shi da cikinsa, sai da ya tura shi akan hanya tabbatacciya, sannan ya wuce masa gaba, sai da ya kashi bakin hanya. Duk wanda suka zo tare da shi suka ci arzikin Safinatu, bararren manzon Allah. Shi ne wannan Safinatu, mutum ne mai gudu, sai manzon Allah ya sa masa suna Safinatu.
ومأبور.
Amma sunansa ana ce masa Tahamanu, shine sunansa. Wasu suka ce a sunansa Kaisanu, wasu suka ce a sunansa Mihranu. Amma dai Annabi sallama ya sa masa wannan suna ne saboda mutum ne mai gudu kuma yana iya ɗaukar kaya mai nauyi. Duk nauyin kaya ne za a ɗaga a ɗora zai ɗauka. Safina, sai manzo Allah ya sa masa, ai wannan shine jirgin ruwan mu.
ومأبور.
Akwai kuma Ma'aburu, wanda Muƙauƙis ya bawa annabi kyautarsa, shi ma kibɗi ne, wato ba kibɗe ne. A sai Muƙauƙisu ya bawa annabi kyautarsa, sunansa Ma'aburu. Manzo Allah bai canja masa suna ba.
وواقد.
Akwai bararren annabi mai suna Waqidu.
وأبو واقد.
Akwai kuma Abu Waqidin, ko kuma shi ake kira da Abu Waqidin.
وأنجشة.
Haji, akwai kuma Anjasha mai rera waƙa a gaban annabi in za a fita yaki.
Yana tafe yana rerawa raƙuma da suke tohowa waƙa, shi ake kira Anjasha.
وسلمان الفارسي.
Akwai Sayyidina Salman al-Farisi, shi ma bararren annabi ne.
وشمعون بن.
Akwai Shamun bin Zaidin wanda ake kira da Abu Raihana.
أبو ريحان. وأبو بكرة.
Akwai kuma Abu Bakrata Dufaitu bin al-Harith bin Kildata.
ومن النساء.
Akwai daga cikin mata bararrun manzon Allah, ita ce sai da tuna Ummu Aymana al-Habashiyya. Akwai Salma Ummu Rafi'in zawju Abi Rafi'in, Allah ya kare ta gare ta.
ومارية.
Akwai sai da tuna Mariyatul Kibdiya. Akwai sai da tuna Raihana. Akwai sai da tuna Kaisaru, 'yar uwan Mariyatul Kibdiya. Tara kawo su daga wajen mukauke su aka ba manzon Allah su, sai ɗauki Mariya yayi kyauta kuma ga sai da tuna Kaisar ɗin.
نعم. وغير ذلك.
Da wani waɗannan.
قال ابن الجوزي.
Ibn al-Jawzi ya ce
مواليه صلى الله عليه وسلم 43.
bararrun annabi maza da mata su guda 43 ne, duk a ƙasan manzon Allah suke.
وإمامه 11.
Kuyanginsa waɗanda suke mata su 11 ne.
رضي الله عنه.
Allah ya ƙara yadda a gare su, ya ba mu albarkarsu. Allah ya ba mu albarkarsu, ya ba mu albarkar manzon Allah. Eh, to alhamdulillah, ina da sai kwana nan sai mu tashi umara jiki ko akwai waɗanda manzon Allah sallama ya riƙa aike zuwa ƙasashe ƙasashe, da kuma wasiƙun manzon Allah da sakatarorin manzon Allah da wasiƙar da annabi ya rubuta wa mutane da sauran sarakuna na duniya ya aike da ita. Zai mu tashi idan Allah tabaraka ta'ala ya nuna mana shekara mai zuwa. Yau sai zama shine kamar ƙarshen zaman idan hali ya yi ko insha Allah, to da zaman da za a yi na gobe abin ya kowa kuma da rana ko da safe za mu zauna. Allah ya ba mu albarkar manzo Allah. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.